Jama'a masu kallo da saurare, barkamu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a wani sabon shirinmu na Najeriya Daya Harshe Dambam. Shirin Najeriya Daya Harshe Dambam shiri ne wanda yana shiga cikin kowane kabila, ya shiga ta nan, ya fita ta can, ya dawo nan, ya duba menene matsalan da yana faruwa tsakanin kabila da kabila, mu kawo shi a nan domin mu walwale jale da tabawa. Shiri ne wanda yana ilmantarwa, shiri ne wanda yana fadakarwa, shiri ne wanda yana nishadantarwa duk a lokaci guda, wanda kowane Durba ni ne Abdullahi Baban Yusuf dan Yamuri Hausawa nake jagorantar shirin. To a tare da ni a kowane Durba din ba ma ci wannan shiri mu kadai, muna iya bakin ƙoƙari wurin ganin mun gayyata muku kabilu daban-daban a cikin shirin. Kamar yadda kun sani, muna da kabilu da dama a ƙasarmu Najeriya, musamman a jihar Kaduna, waɗanda suna nan watakila kai da kana zaune baka san wani kabila ba ne, amma wannan shiri na Najeriya Daya Harshe Dambam muna kawo su a nan domin mu ji aladun kowane kabila. Sannan wannan shiri na Najeriya Daya Harshe Dambam yana karɓan bakuncin mutane daban-daban duk a cikin wannan shirin. To a yau, irin abun nan da Hausawa na yi karya magana suna ce na gida na gida ne. Idan ka ji ya ce na gida, to ana magana na gida ne, wanda akwai ɗaya daga cikin dalibi mai makamar aiki. Dalibi wanda yana kama aiki. Ni wannan karya magana din ina ganin sai mun nema goni Danladi Mai Isimi ya walwale mana jale da tabawa. Dalibi mai makama aiki, wanda yana kama aiki ko mai makama aiki, oho. To amma dai akwai daliba mai wato sanin makamar aiki wanda muna nan tare da ita a kafar sadarwa na DITV Alheri Radio. Amma ba zan cika ku da surutu ba, bari ku ji wace ce dalibar mai makamar aiki. Kai, wannan glass naki, dala, kafin ka faɗa sunan ka, menene sunan glass wannan?
Sunan shi?
Eh.
Bai da suna.
Ba shi da suna. Amma inda ya yi haka.
Medicated ne ai.
Ok, akwai matsala kenan. Wanda sai akwai matsala ana sa shi. Allah sarki. Amma Na doka iri wanda yana da iri ne Baba Ari ne.
na kai ba za ka iya sawa ba.
Wanda ana sa mai wiper yana yi haka, yana yi haka.
Ba shi ba ne. Wannan daban ne.
To sannu daliba mai wanda mai sanin makamar aiki. Amma ki fada ma masu kallo da saurare cikakken suna daga bakin ki, don ba zan fada daga bakina ba.
To, assalamu alaikum. Sunana Fatima Nasir Babangida.
Fatima.
Nasir Babangida.
Nasir Babangida. Dala, Fatima, bari in tambaye ka ne. Menene ya sa ku Hausawa idan zai ku faɗi suna sai ka faɗa kusan dozen? Fatima Nasir Babangida.
To ai ba yawa.
Ya sai ka ce ba yawa. Fatima wani abu ne wanda yana zama daban. Nasiru shi ma wani suna ne da yana zama daban. Baban shi ma wani abu ne da yana zama daban. Gida shi ma wani abu ne da yana zama, abu biyar duka mutum ɗaya.
A'a, ni fa ban ce maka Fatima Nasir Babangida ba kuma. Haɗa maka na yi Fatima Nasir Babangida. Suna uku.
Ok, guda uku kenan. Duka dai an yi ojoro. To Malam Fatima, ba zan ce maka sannu da zuwa ba tunda kana nan a gida ne. Haka ne? To amma ga ka a cikin shirin Najeriya Daya Harshe Dambam. Kai tsaye bari mu je ga shi wannan shiri na Najeriya Daya Harshe Dambam. A matsayin ka na ɗaya daga cikin dalibi mai sanin makaman aiki, ya kana ganin yadda wannan shiri na Najeriya Daya Harshe Dambam yake? Duba da cewa kamar yadda ka ji matashiya a cikin shirin, shiri ne wanda wannan kafa suka kirkira saboda haɗin kai, zaman lafiya, musamman inganta yaren kabilu daban-daban. Amma makasudu dai haɗin kai kabilun Najeriya baki ɗaya. Ya kana ganin wannan yunkuri kuma a matsayin ka na wanda kana cikin gida, ya kana ganin yadda shiri namu yana tafiya?
Eh, gaskiya shirin dai ya yi sosai, zan ce yana burge ni. Saboda ko kana zaune a gida akwai wani yare wanda baka ma san da zamansa ba. To idan kana kallon wannan shiri zaka san da zamansu. Akwai wani yare da tun da nake ma ban taɓa ji ba, amma ranar ina zaune na ga kana hira da wata wai ta faɗa yaren. Kowane yare na dai manta sunan yaren. To gaskiya shiri ne wanda kaga mutane ma na gida waɗanda ba su san waɗansu yaruka ba, zan iya cewa mostly yarukan da aka fi sani aka ce Hausa, Igbo, Yoruba. Amma kaga wannan shiri yakan kawo waɗansu yarukan. A yi magana da su, a san yanayin al'adunsu. Gaskiya shiri ne mai faɗakarwa. Ina jin daɗin shirin sosai.
To bari mu ji, kai wani yare ne?
Ni?
Eh.
Ni Bazazzagiya ce.
Kai Bazazzage ne? Ai!
Akwai aiki. Zai ka iya faɗa mun al'adunku guda biyu? Al'adunku guda biyu na Zege-zege.
Al'adu kuma?
Eh.
Kamar ya al'adunmu?
Kowa, kowane yare yana da al'adunsu mana.
A'a, mu ba mu da al'adu. A yarenmu ba al'adu.
Chineke mee. Babu mutum da zai ka gan shi ba shi da al'adu, culture. Babu wanda ba shi da al'adu. Kai ba ka ji kunya ba ka ce Zege-zege ba ku da al'adu?
Al'adunmu?
Eh, abu da na ce kenan.
To na zata kana cewa aladu pigs. To ai na zata su kake magana.
Chineke mee.
Sai ka ce al'adunmu.
Duk da cewa ke Bazege-zege, amma ba ka ji Hausawa, Fatima.
A'a, kai ne dai ba ka ji.
Ya ina magana, kin ga mu Igbo muna da al'adunmu. Eh? Kuma kuna da al'adunku. Sai su Yahaya Sani da yake bakin haure ne, shi ma yana da al'adun shi. Kowa da kowa akwai al'adu, amma ke ba ka da al'adu.
A'a, ni ban da al'adu, kai kake da al'adu, ni ina da al'adu ne.
Hai, Chineke mee. Ga wannan mutum duk wanda ka ji sunan shi Fatima yana da babban suna. Amma tsakani da Allah akwai taurin kai. Chai, Chineke. To na ji, kin fahimci abu da na faɗa. To ki faɗa mun al'adunku guda biyu wanda ka riƙe shi a matsayinka na Zege-zege.
Eh to, kaga kaman yare na ban yadda shi ba. Kamar irin girki, ka san mu Zazzagawa muna son fate.
Eh. To. Gbete wanda ana sa suga ɗin nan ko?
Fate na tsaki.
Gbete wanda ana yin shi da ganye?
Eh to, ana sa ganyen.
Eh.
Asalin fate ba wanda ake da masara.
Eh.
To shi.
Chai, Chineke mee. Gaskiya, to bayan shi wani al'adu ne kin dan riƙe dai? Ko dai ba a bibiyan kakanni ne?
To ka san tasowan Kaduna bariki to.
Oh, yanzu ke yar bariki ne kenan?
A'a.
Eh? Fatima Nasiru kenan. To wannan haka yake. Idan yanzu ka buɗe akwatin talabijin naka ko akwatin rediyon ka, kana tare da shirin Najeriya Daya Harshe Dambam. Shirin nan da ke ƙoƙarin ganin an dawo da zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya, musamman tsakanin kabilun da muna da shi a wannan ƙasa na Najeriya baki ɗaya. To, a yau mauludin da zai mu tattauna a kai shine, da ku ga alamun fuska na ya lalace. Duk ranar da kun ga raina ya ɓaci, to akwai abun da ya taɓa ni. Wanda tsakani da Allah, duk da irin ƙoƙarin da ana yi, shugabannin farko sun yi gwagwarmaya, sun yi iya bakin ƙoƙari wurin ganin Najeriya ya dunkule a matsayin shi na Najeriya ɗaya. Amma wannan abun da muna yi ma kanmu, muna gan kwalliya zai ta biya kuɗin sabulu. Ban ga dalilin da zai sa a ce duk da irin son da muna ma junanmu, tsakani da Allah, idan ba a sa ido a kan abubuwan nan da yana faru, tsakani da Allah, to kwalliya ba zai ta biya kuɗin sabulu ba. Ba zai ta taɓa biya kuɗin sabulu ba. Menene? Yaya zai a yi a ce muna son junanmu? Allah ya yi mu kabilu daban-daban. Allah ya san dalilin da ya sa ya halicce mu kabilu nan daban-daban. A cikin kabila guda ɗaya sai ka ga an yi wannan, ana ce Black America. Dan America ne shi, watakila Allah ya halicce ka Bature, amma sai ka haihu baƙin fata a cikin cikinka. Allah ya san dalilin da ya sa ya yi haka. Amma menene ya sa wasu mutane daban zai su zauna a gefe su ce wai ba sa so su zauna da wasu kabilun da ba nasu ba? Sai ki ga bidiyo na yawo a social media wanda wasu kabilu suna zuwa, idan wasu sun je sun zauna a ƙasa da ba na wasu nasu ba, su zo suna ce ku tashi, ko su doka bulala su kashe abin da kuna da shi, ko su yi abubuwan da bai kamata ba. Duka mu dan adam ne, duka mu mutane ne. Kana da yaro, ina da yaro, abun da ka san idan an yi maka ba zai ka ji daɗi ba, menene ya sa zai ka yi ma wani? Idan kai ko duk irin kabilan da kana da shi, akwai mutanenka da suna cikin kabilun da ba naka ba. A yayin da ka matsa ma wannan kabilu, shi wanda suna can garin da ba naka ba, wani irin rayuwa ne zai su yi? Babban burinmu, musamman wannan kafa da ta kirkiri wannan shiri na Najeriya Daya Harshe Dambam, burinmu mu tabbatar da zaman lafiya musamman a tsakanin kabilun nan. Amma duk da irin ƙoƙarin da muna yi, da kira da ja hankalin da muna yi na ganin ana tabbatar da an dunkule a matsayinmu na Najeriya, amma sai ka ga ana yin tufka, wasu suna ƙoƙari su warware. Fatima, bari mu ji ta bakinki, musamman irin abubuwan da yana faruwa a wasu daga cikin yankunan Najeriya, inda wasu kabilun suna nuna cewa su ba sa so su zauna da wasu kabilun da ba nasu ba.
Watakila ta iya yiwuwa wannan kabilun sun yi abun da bai kamata ba a wani wurin, amma laifin wani sai ya zo ya shafi wani. Kai ka ce wannan kabilun sai sun tashi sun bi inda watakila an haifi baban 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 shi a wannan wurin. Yaya kina ganin irin wannan sabon abu da yana nema ya zama ruwan dare musamman a ƙasar mu Najeriya?
Eh to, gaskiya in ka tsaya ka duba da hakan baya faruwa. Yanzu lokaci ne za a ce rarrabuwan kawuna na yaruka yake faruwa yanzu a ƙasar mu Najeriya. Wanda da idan ka tsaya ka duba, idan ka shiga unguwanni za ka ga yaruka daban-daban, amma Kirista ne ko Musulmi za ka ga duka sun haɗa kansu. Sai kuma yanzu ka ga akasin haka, wanda za ka ga can fanni Musulmai sun fi yawa ko wa'innan yaruka sun fi yawa, can fanni wa'incan sun fi yawa. To hakan yakan kasance kamar rashin haɗa kai. Idan har wani ɗan ƙabila ya maka abu, ya kamata a ce ku sasanta ne, kaga ba wai ku kai ma juna hari ba. Wannan zai ɓata wannan, wannan sai ya ɓata wannan. Ya kamata a ce shuwagabanni na al'adun za su zo su ne wanda za su dinga kamar faɗakarwa, su dinga haɗa kan al'umma. Amma da ƙaramin abu ya faru sai kaga an fara samun matsala, nan su tada tarzoma, nan ma su tada, sai kaga abubuwan sai a hankali. Wanda da kuma aka biya baya ba haka ba ne. Shugabannin da na ƙabilu daban-daban idan abu ya faru za su kira wannan, su kira wannan, kaga an yi kamar irin majalisan zama haka domin menene a sasanta. Amma yanzu kuma kaga akasin haka, wanda su da kansu shugabannin za su fito su ce a ɗauka makami. To kaga irin haka ai ba za a samu haɗin kai ba, kuma tashin hankali yana yawaita.
Amma a matsayin ka na mai ƙananan shekaru, Fatima, kin yi irin wannan maganganu wanda yana taba hankali da zukata da manumfashi. Bari mu kara gani, kina gani idan aka ce zai a ci gaba da irin wannan zama din na kyama da kin juna, kalmar Najeriya ɗin nan a dunkule zai tabbata kuwa?
Gaskiya ba zai tabbata ba.
Ya ya kamata mu zama musamman a Najeriya ɗin nan?
Mu haɗa kai, mu daina nuna bambanci, wannan yare da wannan yare, in ma baƙin fata, in ma farin fata, in ma Igbo, Yoruba, Nufe, waye waye, duka ya kamata mu haɗa kai mu zama ɗaya. Saboda mene? Idan aka duba baya a cikin mutum ɗaya muka fito, kakanninmu duka ɗaya ne, sai daga baya muka zo muka rarrabu. To bai kamata a ce ana nuna bambanci ba, duk da harshen mu ba ɗaya ba, amma menene wannan haɗin kai ya kamata a ce akwai shi. Wanda za ka ga ma kai ba Bahaushe ba amma kana jin Hausa, saboda menene akwai wannan haɗin kan, ana zama gu ɗaya. To irin haka.
Fatima, a matsayin ka na ɗaliba, a class naku da kuna karatu akwai kabilu daban-daban. Babu yadda zai a ce wai wannan aji naku a matsayin ka na zage-zage, a tarin zage-zagawa ne kawai zai a sa su a wannan aji.
Gaskiya ne.
Akwai manufa na hada mu na wannan kabilu daban-daban a cikin class. Watakila akwai wanda kabilanka ne, addinin ku ɗaya, amma tana jin haushinka kuma ba zai ta iya baka taimako ba a lokacin da kana buƙata. Amma wanda ba kabilanka ba, ba addinin ku ɗaya ba, amma sai ta yi maka wani taimakon da watakila wanda kun fita the same yaren ku guda ɗaya ba zai ta yi muku shi ba.
To ai kaga abin da ba a ganewa yanzu kenan, inda kun kasance kuna makaranta ɗaya ba a san inda za a je a haɗu ba. Wannan ƙila shine zai zama president, wannan zai zama governor, a haka haka ba a san inda za a haɗu ba. Amma za ka ga yanzu hatta ma wanda kuke harshe ɗaya suka nuna bambanci. Za ka ga su wa'insu yare sun ware kai, wa'insu yare sun ware kai. Muna aji ɗaya, amma mostly idan ka shiga bayan ma ka ga gaba ɗaya an jagule. Amma za ka ga wa'incan sun haɗa kansu daban, ko dukansu Christians, ko wa'incan sun haɗa kansu dukansu Yorubawa, amma ba za ka taɓa shiga aji ka ga wai Yoruba a cikin Bahaushe ba, Bahaushe a cikin, yanzu duk babu shi. Wanda da kuma in za ka lura iyayenmu za ka ji sun ce ai ƙawata wance wance yare kaza Christian ce kaza, kuma har yanzu ana An yi zaman lafiya, amma yanzu kuma babu.
mutunci. An yi zaman lafiya. To a ganin ki menene yana kawo wannan rarrabuwa kai, Fatima?
Zan iya cewa akwai rashin jituwa da kuma rashin fahimtar juna da ake samu yanzu, kuma ba a zaunawa a sulhunta abu tsakani. Sai mutum ya riƙe, to idan ka riƙe wancan shi ma al'idan yaren ku ɗaya, ka je ka gaya mai shi ma sai ya riƙe ka a rai. A haka a haka a haka sai kaga kowa ya fara janye jiki. Wancan yare ta ce tana faɗa da wancan da ba yaren ta ba, sai kaga ta tafi wajen yarenta sai su fara haɗa kai. To kaga ta yaya za a samu haɗin kai guda ɗaya? Ai kaga ba za a samu ba.
Ba zai taɓa samu ba. To Allah ya kyauta. Masu kallo da saurare, akwai lambobin da muna bayarwa domin wato ku kira ku faɗi albarkacin bakin ku. Amma abin da zai mu tattauna a yau shine Irin abubuwan da yana nema ya shiga cikin zukatanmu, inda da yawa daga cikin kabilu ke ƙoƙari su tabbatar da cewa sun kori wanda ba kabilunsu ba a yankunan da suke. Menene tasirin yin haka? Sannan kuma in aka ci gaba da haka, Najeriya zai ta dunkule a matsayinta na Najeriya? Tambayan kenan da zai mu yi muku, kuma zai mu ji daga bakin ku. Amma abin da muna son ku sani, wannan shiri na Najeriya Daya Harshe Dambam ba yana so ya tabbatar da cewa a Gangari da shi ne yana da laifi, ya yi abu kaza ko wani abu kaza ba, ko kuma mu ce wane ne ya yi abu kaza, wane ya yi abu kaza. Ba abu da muna so ba kenan. Abun da muna so, ku faɗi alheri. Shi yasa kafar DITV da Alheri Radio suka ce ku faɗi alheri ko ku ja bakin ku yi shiru. Lambobin da za ku kira waya shine 08145687335 sai a ƙarshe, sai kuma 09065143699. Akwai lambobin da zai ku kira a wajen Kaduna State, wato wajen jihar Kaduna kenan, wanda ba zai mu ba ku ba, sai dai wanda suna wajen Kaduna su ga nomba din a akwatin talabijin naku. Amma abin da muna so, don Allah ku faɗi alheri ko ku ja bakin ku ku yi shiru. Me yana kawo wannan matsaloli? Sannan kwalliya zai ta biya kuɗin sabulu idan aka ce za a ci gaba da zama haka? Alo. A to, kai ma kanka karatun ta nutsu ko? Gangare dai ya yanka waya din da kai shi. Alo. Wa alaikum salam.
Ina muku fata alheri.
Mu ma muna yi maka fata alheri.
Na ji shirin da kuke yi.
To, mu ma muna jin ka.
Yawa, kana magana da Sa'adu ne mai kwanan Lami Ibrahim Tahir.
To, Malam Sa'adu, ka ji abu da muka tattauna ko?
Gaskiya na ji wannan shiri ya yi kyau, kuma gaskiya wato da lokacin da ake zama tare ba bambanci na wallahi abubuwa sun fi tafiya. Amma yanzu rabuwan kawunan nan wallahi an samu ci baya sosai wallahi.
To me zai sa ku a matsayin ku na 'yan Najeriya ba za ku dawo ku haɗa kanku ku zama tsintsiya wanda an ɗora ka guda ɗaya ba?
To a gaskiya ya kamata a ce, gaskiya yanzu ya kamata a ce duk wannan bambance bambance a kawar da shi, a dawo yadda ake zaune tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya. A dawo a cigaba da zama da wannan rayuwa na da wallahi.
To, Mun gode ya.
Ina muku fata alkhairi. Daga Sani mai kwanan Lami Ibrahim Tahir.
Malam Sale Meme, mun gode.
Ya, na gode.
Kin ji abu da Malam Sale ya faɗa, inda a bayanan shi ya yi nuna cewa lalle wannan abu ba abu ne mai kyau ba, kuma inda so samu ne a ci gaba da zama wato tsintsiya wanda an ɗora ka guda ɗaya. Kin ga wannan bayanan nashi ya yi kyau.
Sosai kam.
Alo. Don Allah ka rage mu akwatin talabijin naki. Ka yi ma kanka karatun ta natsu. Alo. Muna jin ka.
Hello.
Alo.
Lafiya.
Lafiya kalau, da wa ina magana?
Yakubu ne daga Hayin Bushiya.
Malam Yakubu, muna tare da kai, a gurguje.
Yawwa, na ji wannan maudu'i naku ya yi daɗi. Kuma Allah ya saka wa DITV da Alheri Radio da alkhairi.
Amin summa amin, mun gode.
Yawwa, sannan kuma ƙarin bayani na a kai shine akwai rashin fahimtar juna ma da yake faruwa da jama'a da kuma rashin bincike da kuma saurin fusata. Shi ne abin da yake kawowa ba a cika fahimtar juna ba. Idan ka ga abu ba za ka yi bincike ba, sai ka ɗauki mataki a kai. Shi ma wannan yana ba da gudunmawa wajen rashin jituwa. Sannan kuma akwai rashin fahimtar abokantaka, wane da wa yake aboki, shi abokin nan yaya halayyar shi yake. To duk akwai matsaloli ɗaya bayan ɗaya da suke gindayawa. Sannan kuma ga siyasa da ta zo ta daɗa haɗa kawunan mutane, ta daɗa bubbugawa. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kawo mana wannan tagomashi wanda yake duk mun ƙi mu tsaya mu saurari baya, da can manyanmu na baya ya suke zaune. Haka suke tafiya da tsarin rayuwarsu ko ba haka suke tafiya da shi ba?
To, mun gode.
Ya kamata mu tsaya mu kalli suka zauna da wannan ɗinsu a baya, mu ma mu Kasance a irin haka. Allah ya zauna mana da ƙasar mu Najeriya lafiya.
Amin summa amin. Masu iya magana dai sun ce dama kukan kurciya jawabi ne ko, Fatima? Ga dai kira suna ta shigowa, amma reply na ga yana nema ya daga mun hannu. Bari mu ji daga bakin ka, ki dai faɗi maganganu guda ɗaya zuwa biyu, musamman akan wato zaman lafiyar nan da yana nema ya barranta a tsakanin kabilunmu, musamman inda wasu ke ƙoƙarin su ga sun kori kabilun da ba nasu ba. Bari mu ji daga bakin ki ɗaya zuwa biyu dai shawarwari haka.
Eh to, shawarar da zan ba da shi ne ya kamata a ce mun zo mun haɗa kanmu, mu zama dai Najeriya ƙasa ɗaya nan da ake magana a kai. Raba rabin kan raba
Rabin kai na ma fi kaji Hausa ne.
A ya shige mini.
Eh to, ya fito yanzu ai.
To kaga irin wannan duk bai kamata ba. In za a duba ma zaman da ya fi, saboda kai a haɗe abubuwa gaba ɗaya ana yi a tare. To gaskiya ya kamata a zo a haɗa kai, mu dinga fahimtar juna, kuma mu dinga ma juna uzuri da haƙuri. Idan muka sa haƙuri, to babu wanda ba za ka iya zama da shi ba.
To wannan haka yake, kun ji daga bakin Malama Fatima, ɗaliba mai sanin makaman aiki. Akwai saƙonni da dama wanda sun cika waya, wanda zan roke ku ku yi haƙuri saboda lokaci bai zai ba mu daman wato karanta saƙonni masu kallo da sauraro ba. Amma idan Allah ya kai mu rana Durba, za mu yi iya bakin ƙoƙari mu karanta sakonnin da kuka turo mana. A madadin Rankatakaf, shugaban kafar sadarwa na DITV da Alheri Radio, a madadin shugabannin gidan tun daga sama har ƙasa, a madadin injiniyoyin da suka hada mu da ku, mun ce ku ci gaba da kasancewa da wannan kafa na DITV da Alheri Radio, sannan ku ci gaba da kasancewa da shirin Najeriya Ɗaya Harshe Damba. Una bye bye.
Uwar mu ƙasar mu Najeriya, mu yi kishin zuci Najeriya.
Kowa ya fito, kai babba da yaro, maza da matanmu, yare yaranmu, ga Hausawanmu, ga Ibo namu, kowa ya fito, mu haɗa a kanmu, mu gina a ƙasarmu Najeriya, mu yi kishin zuci Najeriya.
Salam, sunana Zaraddin Sani, ku ci gaba da kallon DITV Alheri Radio.
Kama tashar DITV Alheri.